Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo. A ni Musbahu Kano YouTube da kwana biyu ba ku gani da Ibrahim Lagada ba. To yau gani ga Ibrahim Lagada, wanda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe da ni da Ibrahim Lagada, yau gani gashi. To Ibrahim Lagada, yau mun shigo cikin fili a jihar Kano, kuma mun ga kun yi wani babban kamu wanda Dogo Dan Maiduguri, wanda Allah ba shi nasara yau ya hango, ya hango, ya hango, ya hango, ya ga cewa dawowarsa Jamus ta fi masa daɗi, ya ce bari ya dawo Jamus. Lagada, mun ga kai ne har da gudu da ruwa a leda wanda ka zo ka karɓi Dogo Dan Maiduguri, wanda dama suka ce hakika wai da alama Dogo ya dame ka, yau gashi ya dawo gidanka. Mai Lagada zaka ce da wannan?
Gaskiya ne wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dogo Dan Maiduguri ai dama na san sai ya biyo ni. Ai tun da ya sa ni wannan gudun. Na tsalle ya ƙara biyo ni. Na san ƙarshe sai ya biyo ni arewa. Ai tun da ya biyo ni san ya biyo ni arewa. Kuma an gaya ma albishirinka. Ba ya da arewa ba. To za ga a kowanne da yawa muke tufa musu aiki ta ƙarƙashin ƙasa. To fa wallahi tallahi jama'a ku an kare. Dama duk shekara irin wannan abu, ana irin wannan dan abun a cikin jihar Kano. Jihar Kano ne kadai ake irin wannan abu. Dan dambe ya dawo arewa a mai alheri, dan dambe ya koma kudu. Kuma duba da yanayin lissafin da aka yi akan wannan abun, na gano ma babu shekarar da aka ci amana yan dambe irin wannan shekarar.
To kamar yaya kenan?
Saboda yan dambe da yawa sun koma kudu, sun dawo arewa. Da yawa irin su Zazu, irin su waye, kasan shi ra'ayi banzan abu ne. Za ta yi wa hanyar da kake bi ta bullewa. Ka bi wacce hanyar ta bulle.
Gaskiya ne.
Dan Maiduguri an tambaye shi amsa, ya ce shi fa in ya dambe a kudu baya samun wani abu. Kuma zai yi dan dambe kullum ana dukan sa ba a ce baya samun alheri. To yanzu ya dawo arewa. Arewa ta tallafa wa bawan Allah nan. Yanzu fa shi ma sai ya tsaya ya addu'a. Zai ya jifa har da kurosin sai ya sha.
A hada kurosin. To Lagada, na ga yau daga dawowarsa na ga yan kudu sun fara wawa za su sauke masa lodin da ya fito da shi daga ɓangaren kudu. Sun fara wawa su kama shi.
Ya mana ai gaske ne. Ai duk wanda ya baro garin ku ya dawo wani garin dole sai ya yi damba an gani. Yanzu gobe na gaya mai shirya ya yi damba huɗu.
Gobe.
Gobe ya yi damba huɗu. Ai ya zama yaro na ko ba sai yanzu yana waya.
A to yanzu mun ji kuma wannan ya ce shagonsa ne, kai kuma yanzu kana cewa ya zama yaron.
Yaro ne, shi kuma shagonsa ne.
Shagon shi Bagon Ondo?
Eh, ni fara ma fa wannan Dogo Dan Maiduguri ya buwayan.
Ya dame ka.
Ya daman wallahi tallahi. Ya buwayan wallahi tallahi.
To kai Lagada, a tarihi akwai wanda ya taba saka ka haura igiya baka waiwaya ba?
Wallahi babu.
Ba waiwaye.
Ko ke ba na yi. Na fai sama amma biyu ne ke yi.
A saman ma.
Yi mana.
Eh, yana cije baki.
Ina ibtila'in da me ya kawo Allah ya rubu zuciyata.
Eh, ya dawo.
Wannan wala hana ni kwabewa ma yake fa. Tunda har ciwo ya ji min amma ba wanda ya ankara.
Eh, ba wanda ya gane ya ji ba ciwo.
Yau ya same ni. Daga da zo mu shawara, ce shawara mai ce kai da kai zan yi shawara mai ko biyo ne kai nan wajen. Wai shi arewa zai dawo, ce to arewa zaka dawo daga sai kake eh. Bari in ba da kuɗi a yi shela, ya ce ya yadda.
To.
Kwatsam ya ce ya dawo.
Ta.
Dama ya sun nake shege ya ta kama shi.
Ta kama shi. Saboda ya matsa ma.
Ya dama wannan bawan Allah. Naushin da yake na sake yake a tsaye yake nauyin sa.
Eh, ba In zai naushi.
cije baki yake.
Kai da ma a ce ba cije baki yake ba.
Zai cije baki da ke yan kudu.
To.
Ya dawo arewa. Ni da shi aminai ne.
Ta.
Muna nan za mu tallafa mai dubu bisa dubu.
To yanzu kun zama aminai.
Mun zama aminai.
Wato za ku sa shi kana gaba yana baya.
Muna ko yana baya. Ko dan Allah wannan abu kai sa wasu kullace shi, wasa ne. A zo a yi raha a yi wasa a tafi gida.
Gaskiya ne.
Muna kowa fatan alheri.
Gaskiya ne.
Ni ne Ibrahim Musa Laga.
To Lagada, muna so ka ɗan yi mana wani sharhi akan Zazu. Zazu mun ga ya ci Garkuwar Cindo, ya zo kuma ya ci Bagon 'Yan Sanda duk da ba a ba da kisan ba, sannan kuma mun ga yana harin kama Ali Kanin Bello wai da Dogo Mai Takwasara. Kai me ka hango a wannan masifa?
A me zan hango a cikin wannan abun? Na gaya ma, na ƙara gaya ma. Na maka sharshi akan
Ramadan.
Yanzu zan gaya ma akan Zazu.
To.
Zazu lokacin shi ne.
Shi ma. To.
Lokaci ai shi na gaya ma zuwa yake. Kuma yana tafiya. Yanda ka bi da shi to ƙarshe ma haka zai bi da kai. Idan wulaƙanci ki haka zai wulaƙanta ka. Zazu dan ya ce dan bar Ali Kanin Bello ban ga laifin shi ba.
Ta.
Eh, saboda yaron ba shi da tsoro. Ba za mu tabbatar da Ali zai buge shi ba. Kasa akwai wanda suke wa Allah dole. Kaza ai wallahi ko a gidan mun nan wani kaza kaza kaza, a zo a yi damban.
To akwai Alhaji Usman yake ko a Alhaji Nasiru ne yau daga Saudiya, na yi hira da shi wanda ya bugo waya musamman muka hira da shi daga garin Saudiya. Ya ce tabbas idan Zazu ya sake kama Ali Kanin Bello da ko Dogo da Dogo Mai Takwasara, to shi ba zai turo da kuɗin sadaka. Wannan kuɗi da zai turo da su na sarka wai na jana'iza kenan. Na jana'izar Zazu wai ba zai iya kama su ba saboda yana ganin cewa in ya kama su Ali Kanin Bello ba ƙwarin ƙoshin su ɗaya ba. In Ali ya yi mau wannan cikuma ya dinga lugugwitarsa sai dai a zo a ɗauka. Ya kake gani?
Duk damba ba a mata wannan abu. Duk damba da kake gani Allah ne ke ba da nasara. Kai da kai za ka yi damba da yaron. Allah ka gayawa.
Shi ma yaro Allah ya gaya wa fatan kawai ka fita lafiya, Allah ya dora ka a kansa. Mafi akasari Ali Kanin Bello, duba da yanayin dambansa. Idan zai damba da yaro, tilastawa ke a lalle ya buge yaro, shi yasa yara suke samo lago su buge shi. Amma Ali Kanin Bello da yara ba sa'annin su ba ne ba ai. Idan damban za a tsagorar dambe, Ali Kanin Bello ba sa'annin wa'annan yaran ba ne ba.
Gaskiya ne.
A wajen gaggawa yake yi, kama za ga kusan wani lokacin ma iya nuna kamar ga shekaran jiya da aka ɗauko damban shi da shi da yaran cewa ya buge garkuwa, ya buge bagon 'yan sanda, ai layi ya zo kansa.
da zazun sanda,
Ya kuri mana, in dai layi na ja na ba zai samu.
Haka ne.
A hankali yaron wata ran zai da shi zai yi. Kai ya kuskure gaggawa. Shi mai lokaci ba a yake ma, na gaya ma ba a yake mai lokaci. Mai lokaci ko a kasuwa ya saka 50,000 za ta zama miliyan 50. Wallahi kai ka saka 100,000 ma ya ta lalace, inda yana lokaci za ga kuɗin shi ya daga ga ƙasa.
In ya sa 5,000 ma.
In ya saka 5,000 ga ta yi yawa. Za ka Ali Kanin Bello ina ƙara gaya mai.
To.
Ya yi haƙuri ya bi yaron a hankali zai shigo gonar. Idan ya shigo a zo a buga, kai ya mai gaggawa.
To.
Saboda ba a abu gaggawa.
Wato ka ce kada ya masa shigar da yawa Bago Mai Bulala kenan.
Eh, kai ya mai abu. Yanzu a nan Bago Mai Bulala aka yi dambar shi da Ali Kanin Bello. Kafin a take zaka ce ai Bago Mai Bulala ya faɗi.
Haka ne.
Ko kallo kai zaka ce ya faɗi. Amma ana fara maka Ali Kanin Bello a ƙasa. Me ya sa wannan abu? Rashin haƙuri ne. Amma yaron ba sa'ansa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Zaka sarki Ali Kanin Bello, ni ina gaya ma kai haƙuri. In dai layi na ja na ba zai samu dole dole ma. Yanzu na gaya mai in dai za a yi damban zai bugi yaron, amma sai ya samu nutsuwa. In dai zai gaggawa za a samu.
To Lagada, ka gaya masu saurare bayanin dambanka da Dogo Mai Takwasara yaya yake ne?
Dogon Mai Takwasara fa ya koma, an ce mun fa ya koma tsare lilo a garin su.
Eh, lilo.
Lilo aka daura mai, lilo yake tsarewa. Wallahi an ce baya da mutu.
To yanzu kana ganin cewa ka ce kai ma hanya a share take kenan.
Hanya a share take, na gama shirya ta tsaf. Muna da iyayen gida ba kala kala fa. Ni wani gida ni fa har azumi nake da su fa.
Kana da aljanu? To ya labarin mutumin nan da ya kai ka cikin ruwa, har yanzu ko baka ƙara koma ba ne?
Wannan mutum ma anya ko annan bara ba ne ba.
A'a.
Wallahi mafarki ma nake akuyoyi sun biyo ni wallahi Allah. Wallahi tallahi.
Mafarki kake?
Eh, akuyoyi sun biyo na ma na ga akuyoyi a gidansa. Ya mun ya ce in koma. Bai san komai da kuɗi ba, ya ga na je da wata shege shadda kamar gaske. Bai san kawai dai bugusunce ba.
Ya san babu kuɗin.
Ba kuɗin. Yanzu ya mun ya in koma, na ce gaskiya ban samu dama zuwa ba. To yanzu ina bacci ma akuyoyi nake kallo, kuma addu'a daina ganin akuyoyin nan.
A'a, to su akuyoyin A'a, to kai me kake tunani wannan akuyoyi ba ko ga cikin fili za su yi ba?
na gidan shi ne wallahi. Yan gidansa ne, babu wani fili. Wata ma baki take budewa.
Eh, akuyar.
Ce ma wallahi ban sani ba.
To iyayen gidanka su waye? Kamar misali ka ce kana fa da iyayen gida.
Na iyayen gida. Wallahi sa akwai Abu Gadala. Abu Gadala. Wallahi tallahi suna ƙoƙari sosai.
A'a to.
Wallahi suna ƙoƙari. Wannan ma'aikatan koye ne.
Eh, su ba na fili ba ne.
Ma'aikatan koye ne sa Abu Gadala. Wallahi da sauran bayan Allah da sauransu muna nan muna to Allah godiya ne. Akwai jama'a da muke dan kuɗa ta arziki. Haka ni Ragada na gaya muku wallahi haka.
To Lagada, yanzu akwai dambe guda biyu wanda muka sa shi a gaba wanda ake harshashen za yi wannan dambe. Ramadan da yaran nan ya cika bakinsa ya ce fa yanzu Dogo ya rage mas.
Dogo Mai Takwasara.
Wai lokaci yayi, amma fa kai ka ce a ba a hankali. Ya kake hango wannan?
Gaskiya ni a nawa shawarar mu cimma bahagonsa kan mu je kansa.
A fara ta bahagonsa.
Cimma bahagon shi kan mu zo kansa.
To ana cin bahagonsa lokaci yayi kenan?
Lokaci ya shiga kawai.
Sai shi?
Eh. Na gaya ma fa bahago Ramadan fa ya Ya kori kowa a jihar Kano.
To Lagada misali eh?
Kowa ya gudu.
Kamar ya kori kowa.
Ba gudu, ba gudu.
Ga an ce shagon Audun Tunga zai zo, an ce Ramadan din yana jin tsoro.
In shagon Kantu ne. Ya gudu yana ina to.
A to ai an ce Ramadan din ne ce a bashi haƙuri kai ya zo.
A haba ne. Za mu a satin da nake so mu bayyana ma a Katsina.
Da kai da wa?
Mu da Ramadan za mu tafi Katsina.
Za ku oke na babban bikin nan da za a yi na su Katika? To ka ce kai ma duk za ku hallara.
Mu shiga insha Allah.
To.
Allah ne kashe mu kafin lokacin. Muna nan muna ga Allah ya ba mu sa'a, muna sauka. Duk wanda zai mu wallahi baya yi.
A'a, to tsaya ji mana, a baya ka ce kai zagi ne na Alƙalin Bello kuma zagi ne na Ramadan.
Confirm.
To a yanzu fa yaƙi ya kamo gaban ka, yanzu wa'annan mutum biyun dole a saka a gaba, duk wani dan ba sai ka fara yi sannan su yi.
Dawa dawa.
Da kai mana.
In za a idan ba da Alƙalin Bello da Ramadan kan yayi sai na yi?
Eh, sai ka yi tukun.
A hawa ne ba kunta dila ba ne ba.
A'a, to an kwanta dila ne kai a nan gaba gauri?
A hawa yana fito kauri a kunta dila.
Eh, to ai ka ce kai ne zagi, shi kuma zagi ai gaba ake sa shi.
Ko baya tare yaƙi fa.
A'a.
Zagi dan aike ne. Kawai daga na zama zagi sai in tare musu yaƙi. Sai su zai yaƙin su.
A kai ba ka tare yaƙin ba.
Dan tayawa ne ba zai iya tarewa ba. Dan tayawa ne.
To a ƙarshe me zaka cewa musu ya?
Auna ce masu ya ina Allah godiya. Ne naku Ibrahim Musa Lagada.
Eh, to a ba Lagada dai duba da duba kwana biyu an ga kala kurce, dama Dogon ɗan Maiduguri shi ya saka kala kurce, to amma yanzu kuma
wallahi ciwo ne daga ciki. Kashi ne daga ciki, in na kwanta aka jawa da kut.
Kashin?
Wallahi ina ga jifa.
To waye zunguro shi?
Wallahi jifa.
Ko akuyoyin nan da suke bin ka ne?
Ya gudu.
Yaron ya gudu ba kaɗi ne, zan bi shi ma.
A'a.
Zan ga shi, zan nuna wa shi.
To a ina ya ma dukan a ɓoye?
A nan ya mun a ciki, a waje ne, amma daga cikin jin zafin yas. Ka san dan bayan kallo ka gansa akan benci a zaune, kana dan banka lafiya lafiya.
To yanzu a ƙarshe me zaka ce wa wannan malamin naka mai akuyoyi?
A gaskiya ban koma ba.
Ba koma ba?
Ina wani Ai, da Allah.
Ka ce a ruwa yake sa ka. In ya danna kanka a ruwa baya dagowa sai an samu 'yan mintuna.
Ba ya nisa kawai, ba zan koma ba.
Ba koma ba?
Koma ba, ina neman malami.
To.
A taya ma addu'a.
To Lagada kenan kuka ji mu da shi, ni naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, ku ci gaba da biyo mu, Ibrahim Musa Lagada. To a masu kallon mu, kun ji hirar mu da Lagada yanzu yanzu, ga kuma ni da Dogo Dan Maiduguri. Don Dogo Dan Maiduguri.
Allah ya taimake Allah.
To Dogo Dan Maiduguri, an ga cewa kai bakude ne, kuma yau katsam sai gashi an ce kai tsalle ka dawo Jamus. Me ya baka sha'awa ka dawo Jamus?
Eh, gaskiya a halin gaskiya da daɗewa ni Jamus ne. Saboda a Alaba lokacin ina yin dambe, ban san harkan dambe yake ba. Wani in tube a gurin ma in tube a Jamus. Haka dai ban san dai dokanta, ban san ma kungiyoyi wa da ɓangare.
Baka san kudu ba, baka san gudu ma da baka san Jamus ba.
Cikin haka ina wahala. Sai Allah ya kawo wani bawan Allah, bawan Ondo, wanda kowa na san ya san shi. Bawan Ondo shine ya silar da na fara damba a Lagos Alaba. Shine nan yake mun komai da komai. Na yi rashin lafiya, ya ɗau nauyi na, ya mun komai da komai, kuɗin abinci normal ko nawa ne kuɗinsa, 100,000, 150 haka zai ɗauka ya bani. Ya bani amana, ana kula da ni sosai, kuma ya mun halaccin da baran taɓa mantawa ba. Tun da ban da lafiya, ban da lafiyan ya sanadiyar da ya jinya ta, ɗan samu lafiya, ya ɗauko min da na taugi ya dawo. Saboda ni na yi ne in ci gaba da tuɓe a Jamus, amma ana ta rumors akan cewa mai gida na ya rasu, mai gida na ya rasu. So shine Allah ya haɗa mu da shagon abucin gam. Da Allah ya haɗa mu da shagon abucin gam, normal muna magana da shi. Muna magana da shi normal, muna rayuwa da shi. Sai kuma wani rabal Habu PA. Habu PA na Darmanawa, wanda ka riga kowa ma ya riga ya san shi. Sai Tijjani Asasa, su ne suke ban shawara akan yanayin yin lan gidan mai, saboda ni a rayuwa wanda yake kira na.
To yanzu dai a taƙaice kana so ka gaya masu saurare cewa kamar su ne suka sa ka koma Jamus kenan.
Gaskiya abin da ya sa na koma Jamus, saboda halaccin da bagon wanda ya mu baran taɓa mantawa da shi ba.
To wasu sun ce wai kuɗi ne baka samu a kudu, shi yasa ka ce yau bari ka gudu ka koma Jamus. Ya wannan magana take?
Wannan ba haka bane ba. Da samu da rashi daga Allah ne.
Haka ne.
Allah da Ubangiji. Ba wai dan kuɗi ne ba na samu ba, dan kuɗi ina samun, alhamdulillah. Ina samun abin da zan ci in sha, shine rufin asirin kawai iyayena. Ba wai dan ba na san kuɗi, ba wai dan ba na wannan ɗinsu ba, amma ya zama na yana abin da dai fi ya fi mun ciwo. Zan ga ina damba da mutum a wani state normal, kuma a nan in na zo zan kama damba sai a hana ni.
Sai a hana
karya mun zuciya. So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gaba ɗaya ni kishin damba nake. Ina damba ne don in samu kuɗi kuma in yi suna. To
To Dogo don Maiduguri, abu na kusan ƙarshe, yanzu gashi ka da Jamus, kuma mun ga kudawa sun fara wawarka, suna nema tun a yau ma daga koma haka ka san yaƙi ne a gabanka. Ya za ka ɗauki ɗan mara yin yaƙi gobe?
Insha Allah bi iznillahi ta'ala, an Allah ya kai mu da lafiya. Ai dan ba gaba ba ce, ba faɗa ba ne ba.
Haka ne.
Duk wanda ya kama ni dambe zan ba shi dambe, ba wani abu ba ne ba.
To
Ko da a ce zai mun kisa 10, ni kuma zan ƙara kama shi so 10. Ko da a ce kullum zai kama ni ya bige ni, in dai ya kama ni na san yau da gobe sai na kama shi. Amma ni bana wata fargaba, ba kuma wanda nake jin tsoro a cikin su.
To da kana matsawa Lagada, kana ɓangaren kuɗi, yanzu ka da ɓangaren Lagada, me zaka ce wa Lagada?
Eh, a gaskiya zan ce wa Lagada na gode sosai, na ji daɗi, saboda Lagada yana ɗaya daga cikin wanda ya nuna min perform, ya yi performance a kaina akan sanadiyar koma wanda ne ya ji daɗi, ya ɗebo min ruwa na sha, sannan an wanke kaina, ya ɗauki ruwan da aka wanke.
To da Lagada ya ce kana matsa masa a dambe, ya kake gani, shi yake matsa ma ko ɗin kai kake matsa ma ɗin?
Ito gaskiya ni nake matsa mai.
Eh, to yanzu ga kun zama gida ɗaya.
Eh.
Shikenan abu ya tafi daidai kenan yanzu.
A yanzu abu ya tafi.
To waye a gaba, kai ne a gaba ko shine a gaba?
Lagada?
Eh, yanzu waye zai zama siniyan wani tsakanin kai da shi?
A ai senior na ne.
Siniyan ka ne ko?
Na bashi.
To shikenan.
Wannan
To Dogo Dan Maiduguri kenan, kun ji shi wanda ya koma Jamus. Dogo, mun gode, kafin kuma gobe mu zo mu ga yaƙin da zaka fafata a fili.